Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labarai tare da ni Suhaib Awal Gwagwarwa. Ministan gona da raya karkara Alhaji Sabo Muhammad Nanono ya ce ma'aikatar aikin gona na yin ƙoƙari tare da haɗin gwiwar majalisar ƙasa domin ganin an samar da doka da za ta haramta safarar jakai daga ƙasar nan. Alhaji Sabo Nanono ya yi wannan kiran ne a yayin taron kasuwancin fatin jakai da haɗin gwiwar wata ƙungiya mai zaman kanta da ke ƙasar Burtaniya ta shirya a Abuja. A nan kuma, kwamitin bincike da gwamnatin jihar Kano ta kafa don gano yaran jihar da aka sace tare da kai su jihar Anambra ya yi kira ga gwamnatin jihar Kano da ta ƙara musu wa'adi don kammala binciken da aka ba su damar yi. Shugaban kwamitin binciken, mai shari'a Wada Abubakar Umar Rano, shine ya bayyana hakan a yau jim kaɗan bayan kammala shirin Barka da Hantsi na nan Freedom Radio. Daga ɓangaren nishaɗi, matashiyar jarumin fina-finan Hausa Zulaihat Ibrahim, wadda aka fi sani da Z Pretty, ta caccaki masu amfani da kafafen sada zumunta wanda ake kira da social media cikin wani faifan bidiyo da jarumar ta wallafa a shafinta na Instagram. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. Suhaib Awal Gobura nake cewa sai an jima.